Bata iya ganin ko menene ba sosai, amma ta san wani mugun abu ne yake faruwa. Hannunta na rawa ta ɗaga 'yar kyamararta ta ɗauki hoton waɗannan mutane. Hasken kyamarar ya haska duhun. Hauwa ta daskare a wajen saboda tsoro. Mutanen suka ga lallai wani ne ya ɗauke su. A firgice wani a cikinsu ya ce, "Wane ne wancan? Ya kamata a bi shi domin gano ko wane ne." Hauwa tana jin haka sai ta fita da gudu a razane, zuciyarta na harbawa. Da ƙyar ta damƙe kyamara ɗinta ta gudu zuwa cikin dajin da bata san inda take dosa ba.
Wannan tashar Voice of Sadi ce.
Voice of Sadi tashar ce ta ɗaya akan jawo.
Kamar kullum, yau ma ina ɗauke da wani daddaɗan labari kamar haka.
A yau ma ina ɗauke da tatsuniya ta musamman ga wata ma'abociyar bibiyata mai suna Hauwa. Idan Hauwa na kusa, sai ta gyara zama don jin abin da tatsuniyarta ta ƙunsa. Ya kasance a wata maraice mai sanyi a wani ƙaramin ƙauye na Gidan Lemu. Hauwa yarinya ce matashiya 'yar shekara 15 wadda ta kasance mai ban mamaki a cikin wannan ƙauyen. Yarinya ce ita mai kazar-kazar wadda kowa yake matuƙar ƙaunarta. A wata yammaci ta taho daga gidan kakarta. Tana tafe tana sauri domin rana ta faɗi ta bar sararin sama fetal da gajimare. Hauwa na son ɗaukar hotuna a duniyar da ke kewaye da ita da wata 'yar ƙaramar kyamararta wadda ta gada daga gurin mahaifinta kafin ya rasu. Tana tafe a kan hanyarta ta hango wani baƙon abu a gabanta. Ta sha bin wannan hanya a koda yaushe, amma a daren yau abin ya bambanta. Ta ji iska mai sanyi kuma bishiyoyi na ta kaɗawa da sauri. Ba tare da ta ankara ba ta dinga tafiya har zuwa wajen wata tsohuwar maƙabarta da take a wannan ƙauyen. Maƙabartar wuri ne da aka haramta zuwa. Kewaye ta aka yi, sannan ana ba da labaran fatalwa da ruhihhika a gun. Mazauna ƙauye sun yi imani cewa abubuwan ban mamaki suna faruwa a wuraren da daddare, amma Hauwa bata ji tsoro ba. Ta zaci wannan labarin kawai mutanen ƙauye suna yi ne domin tsoratarwa ga yara. Tana wucewa gate na farko, ta jiyo muryoyi na yin magana. Sannan sun ja wani abu mai nauyi a cikin dajin, suna ta kokawa da shi a gaban wani rami. Cikin son sani ta matso ta leƙa cikin dajin. Abin da ta gani ya sa zuciyarta ta buga da ƙarfi. Wasu mutane ne uku sanye da kaya baƙaƙe suna haƙa wani ƙabari mara zurfi, suna binne wani abu ko kuma suna ɗauko wani abu wanda bata gama tantancewa ba. Hauwa bata iya ganin ko menene ba sosai, amma ta san wani mugun abu ne yake faruwa. Hannunta na rawa ta ɗaga 'yar kyamararta ta ɗauki hoton waɗannan mutane. Hasken kyamarar ya haska duhun. Hauwa ta daskare a wajen saboda tsoro. Mutanen suka ga lallai wani ne ya ɗauke su. A firgice wani a cikinsu ya ce, "Wane ne wancan? Ya kamata a bi shi domin gano ko wane ne." Hauwa tana jin haka sai ta fita da gudu a razane, zuciyarta na harbawa. Da ƙyar ta damƙe kyamara ɗinta ta gudu zuwa cikin dajin da bata san inda take dosa ba. Maza, ba za mu bar ta ta tafi ba har sai mun kamo ta ko wace ce. Sun ga walƙiyar abin da ya haska kuma sun tabbatar kyamara ce, kuma an ɗauke su da shaidar laifinsu. Ɗayan ya ce, "Ƙwarai tana da kyamara, don haka ya kamata mu yi gudu mu cin mata." Ɗaya daga cikinsu ya yi ihu, sannan suka bi ta da gudu. Hauwa ta bi ta cikin duhun titi, hankalinta ya tashi, bata iya zuwa gida ba domin tana ganin idan ta je gida ma za su iya zuwa su cin mata kuma su kama ta, wanda hakan ba zai taɓa mata daɗi ba, don ta san idan suka kama ta to fa lallai kashe ta za su yi, sannan su ƙwace kyamarar hannunta domin goge laifinsu. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ta kutsa cikin wani rumfa da aka yi watsi da ita shekara da shekaru, babu wanda yake shiga. Tana ƙoƙarin jan numfashi a hankali yayin da hankalinta ya ƙi kwanciya. Hannunta tana riƙe da 'yar kyamararta. Hoton ta duba, ya yi duhu, amma a fili ya nuna fuskokin mutanen da kuma ƙabarin da suke tonawa. "Za su kashe ni, za su kashe ni idan har na bari suka kama ni, don haka dole ne in yi wani abu," ta faɗa a zuciyarta. Washegari da safe bayan hasken rana ya fito, Hauwa ta yanke shawarar faɗa wa wanda ta amince da shi. Ta je wajen kawunta Malam Yusuf, wanda ya kasance dattijon ƙauye wanda kowa ke jin maganarsa. Ta ce, "Malam, na ga wani abu wanda bai kamata ba a daren jiya, sai dai ina jin tsoron abin da zai biyo baya, domin na ɗauki hotonsu da kyamarata. Waɗansu mutane ne marasa gaskiya na tarar da su a cikin maƙabarta suna haƙa wani kabari." Fuskar Malam Yusuf ta nuna alhini, ya ce, "Hauwa, wannan yana da matuƙar haɗari. Waɗannan mutane masu laifi ne, ba za su daina bin ki ba idan har ba su kama ki ba. Ya zama dole a yanzu a ɗauki wani mataki." Ta ce, "Malam, to yanzu me ya kamata na yi?" Ya ce, "Hauwa, dole ne na ɓoye ki a nan ba tare da kowa ya san kina nan ba. Dole ne ki kasance a ɓoye na tsawon wani lokaci. Zan sanar da shugaban ƙauye da 'yan sanda, amma har lokacin ba za ki fito ba sai komai ya lafa." Labarin laifin ya bazu cikin sauri, mutane sun gane wani ya ɗauki hoton masu laifi, sai dai an rasa gano wane ne, sannan an rasa gane masu laifin ko su waye. Yanzu haka suna neman Hauwa a ƙauyen, sai dai su ma ba su san inda take ba, yayin da suke neman ta a cikin mutane. Sun buga ƙofofin gidaje, sun yi ta'addanci kala-kala da barazana domin a fito da Hauwa, sai dai babu wanda ya san inda Hauwa take. Har ma sun ba wa mutane kuɗaɗe da yawa na cin hanci domin a binciko musu inda take, sai dai babu wanda ya ganta. "Hauwa yarinya ce kawai wadda bata san komai ba, ba za ta iya tona mana asiri ba," in ji ɗaya daga cikinsu. Ɗaya a cikinsu ya ce, "A'a fa, domin kuwa tana da shaida, lallai idan ta nuna asirinmu zai tonu." Amma mutane sun jajirce sosai domin ba wa Hauwa kariya, tun ba su san inda take ba har suka sani. Sun bayar da kyauta mai yawa. Su ma 'yan ta'addan suka bayar da kyauta mai yawa ga duk wanda ya gano inda Hauwa take. Mutanen ƙauye sun haɗa kai sosai da sosai wajen rufawa Hauwa asiri. Hauwa tana zaune a soron kawun nata, tana leƙawa ta 'yar ƙaramar, tana hangen ƙauyensu mai cike da yawan jama'a. Ta ji wani tsoro ya kama ta a lokacin da ta hango ɗaya daga cikin waɗannan mutanen, amma ta san ba zai iya ganin ta ba domin tana laɓe, shi kuma yana cikin mutane yayin da ya saje da su ba a san shi ba ne. Wata rana da daddare ta leƙa waje, sai ta ga mutanen suna tafiya a kan titi, suna ɗauke da tocilan, suna magana da ƙarfi. "Tana nan wurin, domin kuwa na ganta ɗazu da rana. Ya kamata mu cin mata domin mu kama ta." Hauwa ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Kenan ya gan ni, lallai yau tawa ta ƙare." Ta ƙara matsowa har suka doso wannan gida. Washegari Hauwa tana ɗiban ruwa a tsakar gida, sai ta ji kawai an jawo ta da ƙarfin tsiya. Ai kuwa tana waigawa ta ga wannan mutum riƙe da ita. Ya ce, "Na kasance ina ta neman ki tsawon lokacin da kika ɗauke mu, ba ki isa ki tona mana asiri ba, dole ne mu ɗau mataki a kanki." Hauwa ta sa kuka ta ce, "Don Allah ka ƙyale ni, ka yi haƙuri domin kyamarar ba ta guna. Sai dai kun yi abin da bai dace ba, ni kuma na ɗauke ku, amma hakan ba zai tona asirinku ba." Ya ce, "Maza ki bani wannan kyamarar, idan kuwa ba haka ba lallai yau sai na ga bayanki." Hauwa ta san ƙarya yake yi, don ko da ta ba shi kyamarar babu wani dalili da zai sa ya ƙyale ta. Nan take kawun nata ya bayyana tare da gungun mutanen gari da 'yan sanda. Malam Yusuf ya ce, "Ku dakata yanzu, ku dakata, dole ne ka sakar min jikata domin taka ta ƙare." Mutumin ya saki hannun Hauwa, 'yan sanda suka zagaye shi suka kuma cafke shi, shi da waɗanda suke tare da shi, domin duka sai da aka tasa shi a gaba ya kawo su. Rundunar 'yan sanda ta gano cewa mutanen na cikin ƙungiyar 'yan ta'adda masu hatsarin gaske da ke aikata miyagun ayyuka. Sun kasance suna amfani da maƙabarta wajen ɓoye shaidar laifukansu da suka aikata. Hoton Hauwa Na da matuƙar muhimmanci wajen gurfanar da masu laifin a gaban kuliya. Mutanen gari sun yaba wa Hauwa da bajintarta. Basaraken ƙauye ya ce, "Hauwa ta nuna mana cewa ko da a cikin haɗari, yin abin da ya dace yana da matuƙar muhimmanci." Abubuwa masu kyau da marasa kyau wannan labari ya koyar da mu. Jajircewar Hauwa ta taimaka wajen kama masu laifi. Ƙauye ya zama wuri mafi aminci. Hauwa ta zaburar da wasu da su tashi tsaye wajen yaƙar zalunci. Abubuwa marasa kyau. Hauwa ta fuskanci tsoro da haɗari. Abin ya sa ta girgiza. Darasi mai daraja. Labarin Hauwa ya koya mana mahimmancin jarumtaka da yin abin da ya dace, ko da abin ban tsoro ne ya tunkaro ka. Haka nan yana tunatar da mu cewa yin aiki tare a matsayin al'umma zai iya kawo canji a cikin ƙasarmu. Idan kun ji daɗin wannan labari, ku yi min liking, comment, sannan ku yi subscribing ɗin channel ɗina. Kar ku manta da kallon labarai masu ƙayatarwa, kuma ku raba wannan bidiyoyi tare da abokanku. Za mu yi koyi daga waɗannan darussuka da muke koya a cikin waɗannan labarai domin gyara tamu rayuwar.